Ta 55.
Na ga baka sai. Oh, okay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na bakwai cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin wannan wata na Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri Aisha, ba ta da kumari, tana da ɗan rama, rashin cikar jiki, sai yasa aka rinka bata sabon dabino rutab da kuma gurji, wato da kokamba. Sai ta samu cikin lokaci kaɗan ta ɗan yi kumari. To wannan in jinsi na abinci ne ya halatta. To amma dukkan abin da za a yi amfani da shi, ko na abinci ko na magani, sharaɗinsa ya zamanto ba mai cutarwa ba ne, tunda ƙa'idar cuta haramun ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramta musu al-khaba'ith, wato abubuwa waɗanda suke miyagu. To duk abin da yake cutarwa mugun abu ne. Shi yasa ne malaman usul suka fitar da ƙa'ida ta a cikin ilimin ƙa'idodin fiqhu, suka ce wa aslu kullu ma yadurru al-man'u, wa aslu kulli ma yadurru al-man'u. A ƙa'ida shi saboda haka idan waɗannan abubuwa ɗin suna cutarwa sai a guje su, in kuma ba sa cutarwa ya halatta, yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Ƙa'ida shine Allah ya dukkan abin da yake bayan ƙasa Allah ya halatta shi, sai abin da shari'a ta zo da hani a kansa. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine wanda ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa dukkaninsa. Saboda haka dukkan wani abu wanda yake akwai fa'ida ga ɗan adam a lafiyarsa ko a ingancin jikinsa da ƙarfin jikinsa, babu laifi ya yi amfani da shi idan dai ba mai cutarwa ba ne, ko kuma idan cutarwarsa ba ta fi amfanin rinjaye ba. Tunda akwai abin da yake cuta ne ga baki ɗayansa babu amfani, akwai kuma abin da yake amfani ne gaba ɗaya ba cuta, akwai kuma wanda yake akwai cuta akwai amfani. Idan amfanin ya rinjaye sai rinjaye akan amfanin, sai ya zamanto haramtacce. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce har yau har you find some things, some with writings na ayoyin Alkur'ani a kai, suna cewa na mallakar zuciyar miji and so on. A idan irin wannan ne wanda za a ce na mallakar zuciyar miji, to wannan akwai alamar sihiri a ciki. A idan kuma sihiri ne, sihiri kafirci ne, a guje shi. Duk abin da zaka ji an ce za a baka ikon, in ba abu ne wanda yake zai taba zai gyara lafiyar jikinka ba, in abu ne wanda yake zai yi tasiri akan wani, to wannan tasirin in dai ka ji ana maganarsa, to ana amfani da shi ta hanyar shaidanu, miyagun aljanu, wanda yake kuma sihiri ne, sai an yi musu abubuwa na kafirci sannan a yi. Wannan bai halatta ba, saboda sihiri kafirci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
Sun sani duk wanda ya sayi al'amarin sihiri ya saye shi, to ba shi da rabo a lahira, wanda yake nuna cewar an yi ibtalin sihiri, in ma da amfani, amfanin nasa shari'a ta soke shi.
Malam, koyaushe sai ka dawo maganar mata yaya za su yi mijinsu so su, amma shi namijin ba a faɗar ya zai yi matan za su.
A ai to ai gabaki ɗaya ma batun mallakar ai mun ce haramun ne, sawa'un namiji yayi ko mace ta yi na wannan mallakar. Amma ta abin da zai ba da nishaɗin jiki, ta abin da zai gyara alaƙar auratayya, wannan ya shafi duk ɓangaren biyu. Kuma ni na haka na amsa tambayar, ba wai abu ne wanda yake banci ban ɗauki kan cewa dan duk da yake tace kayan mata, amma ai ma'anarsa ma za ta zai zo akan abubuwan da suke sanya ma namiji ƙarin nishaɗi ko kuma ƙarfin da zai iya maganin rauninsa wajen alaƙar auratayya. To wannan duk ya shiga cikin wannan babin. Abinda na amsa tambayar akai duk ya shiga, duk ya haɗa dubiyun. Amma dangane da mallakar zuciya, wannan tasiri ko kai tasiri akan ko abin da zai maka tasiri akan mace ba ta son ka, a kafe ta ta zamanto kan sakawa malam da mafi alkhairi sakayya, amin. Mun kasance muna kasuwanci amma riban ajiye ta muke yi. Yanzu mun ɗauki riban mun sake buɗe wani shagon, mun zuba kaya amma ban fara sayarwa ba. Tambayar mu ita ce, zakkan bana har da kayan sabon shagon za mu yi lissafi? Na'am, zakkan in kuka tashi, yayin da kuka tashi fitar da zakka, idan kun riga kun sai kayan kafin hauli ya zo, kafin lokacin fitar da zakkarku, to idan kuka tashi lissafin zakka za ku yi lissafi da ƙimar waɗannan kayan, ba inda kuka saya ba, inda za ku sayar da su a kasuwa. Shine abin da yake ƙimar su a kasuwa, ma'ana inda ake sayar da su, ba a inda ku kuka saya ba. Idan kun saye su kowane kaya guda ɗaya akan ₦1,000, amma a kasuwa ana sayar da waɗannan kaya kowane ɗaya ₦1,500, to za ku ɗauka waɗannan kaya ƙimar su kenan 1,500, sai ku buga akan adadin kayan, sai zamanto shine kuɗin da za ku haɗa tare da nisabin, tare da kuɗaɗen ku na nisabi na asalin dukiya, tare da kuɗaɗen ku na asalin dukiyar ku, sai ku fitar musu da zakka. Domin idan da ba ku mayar da wannan ribar kun mayar da ita ta zamanto kaya ba, da ai za ku sanya ta a cikin lissafin dukiyar da za ku fitar ma da zakka. Saboda haka juya ta da kuka yi ta zamanto cewar a wato kaya ne na kasuwanci, wannan ba zai fitar da ita daga zakka ba. Domin urudu tijara a bisa magana ingantacciya shine kayan kasuwanci su ma ana fitar musu da zakka. Amma da wannan ribar maimakon a ce kun ku shigar da ita cikin sayan kaya, sai kuka raba, sai kuka yi amfani da wannan ribar, alal misali kuka sai tiket ɗin tafiya umra, kuka sai kuɗin da za ku yi guzuri da shi na tafiya umra, to wannan kun fitar, kun shigar da shi, kun yi amfani da shi akan amfanin kanku, ya zamanto ba rarar arziki bace, ba rarar dukiya bace. Wannan riba ba za ta shiga cikin zakka ba, domin kun mayar da ita zuwa ƙiniya, zuwa abin da kuke mallaka wanda ba kasuwanci kuke yi da shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ɓangare na biyu na tambayar, farashin saya ko na sayarwa za mu yi amfani da shi in za a fitar da zakka? Na amsa wannan cewa farashin da za a sayar. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Haƙiƙa 'yan aljanna a wannan rana suna cikin shagali, suna mani'imta. Wato ana suranta mana ne kamar majigi ake mana na tashin alkiyama. Aka ce fal yawma, to a wannan rana wani rai, wato ba za a cuci rai wani rai da komai ba, kuma ba za a yi muku sakamako ba sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. So sai aka ci gaba da faɗan yadda ranar za ta kasance. To Allah ya ce haƙiƙa, ya ƙarfafa wannan da harfin taukid domin tamka a mutane an ɗauke su akan rashin saninsu tamkar wanda suke inkari ne cewa yaya halin 'yan aljanna zai kasance. To sai Allah ya ce 'yan aljanna a yau a wannan rana, a ranar da wato ake yin hisabi, a ranar da babu zalunci, to su suna cikin wani shagali. Shagalin sai aka ce aka yi masa tankiri, aka yi masa nakira domin a nuna girman sha'anin, girman shagalin da suke ciki, da cewa abu ne wanda fahimta ba za ta iya ɗaukansa ba. Wato suna cikin abin da yake shagaltar da su. Ka duba tashin hankalin ranar alkiyama, tashin alkiyama da na hisabi. To wannan shigar da su aljanna tun ma kafin a gama hisabi, tun ma kafin a gama hisabi. Su ne wanda suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. To suna shiga cikin aljanna tun a ranar tashin alkiyama, tunda wannan ba a shiga rayuwar lahira, ai sai an gama hisabi sannan za a fara rayuwar lahira. Wannan ita ranar ƙiyamus sa'a ne. To a wannan ranar su har an shigar da su aljanna suna cikin shagali, wato sun shagaltu da ni'imomin da suke ciki, ya shagaltar da su ga barin ma su san menene ma yake faruwa a arsatul yawmil qiyama. Sun shagaltu da abin da yake ni'im da abubuwan da suke faranta musu rai. Menene a shagalin? Shine waɗansu daga cikin magabata sun ambaci ga nau'in shagalin, waɗansu su ce jin waƙa, waɗansu su ce kawar da budurci, waɗansu su ce abu dai daban-daban. To amma kamar yadda Ibnu Ashur ya ce, kasancewar cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci maf'ulun na shugul ɗin ba, suna cikin shagali da me bai faɗa ba, shine duk irin abin da za ka ɗauka yana shagaltar da mutum ga sanin tashin hankalin tashin alkiyama, to suna cikinsa. Suna cikinsa duk wani abu mai shagaltarwa. Kuma fakihun, suna mani'imta, suna mani'imta. Alfakih daga fakiha ne. Fakiha shine kakaci da farin ciki. Ka san wanda zaka je yana kakaci, yana wasa na kakaci, jin daɗi ya isa matuƙa, ya isa matuƙa, babu wani alamar tashin hankali ko damuwa tare da shi. To haka Allah ya sifanta 'yan aljanna a wannan hali za su, wato wannan shine cikan ni'ima. Cikan ni'ima ba za ta yiwu ba idan mutum shi shi kaɗai ne.
Ko tafiya ne kai ka je aka sa ka a irin babban hotel, kai ka rinka juyawa da kai sai bango kake kallo, babu wani wanda yake za ka gaya masa, wataƙila sai dai ka ɗauki bidiyo ka rinka turowa ka ce to ku ga fa ga cikin ni'imar da nake ciki. Cikar ni'imar ya zamanto akwai wanda zai tarayya da kai a ciki. To shine Allah sai ya sanya musu mataye. Wannan matayen sun hada da matayen da Allah ya halicce su domin su dama a cikin aljanna, su ne hurul ain. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna atraba urban atraba. Ke su kuma matansu ne na duniya idan ba a hana su shiga aljanna ba. In su ma 'yan aljanna ne, to Allah yana haɗa su, Allah yana sadar da su tare da mazajensu. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Aljannar dawwama da suke shiga cikinta da iyayensu da matayensu da zurriyarsu. Saboda haka mataye haka za su kasance tare da mutum a cikin aljanna, matan mutum. To kuma hadisai sun nuna kan cewa matar mutum ta ƙarshe, matar mutum wato mijin mace na ƙarshe shine mijinta a cikin aljanna. Shine mijinta a cikin aljanna. Shi yasa Abu Darda da ya zo mutuwa ta zo masa, matarsa Ummu Darda wadda yake tabi'iyya ce, faqiha ce, ana maganarta akan kyanta da hankalinta. Ita ce wadda Bukhari ya ce kanat tusalli kama yusalli rijal wa kanat faqiha. Ta kasance tana sallah kamar yadda maza suke sallah, kuma malama ce, masanan fiqhu. To da ta ce ita tana so in Allah ya sa 'yar aljanna ce ta zamanto matarsa a aljanna. Sai ce to kada ki aure bayana. Saboda haka bayan mutuwarsa Muawiya ibn Abi Sufyan Amirul Mu'minin, lokacin yana shine sarkin musulmi baki ɗaya, ya zo ya ce ya nemi aurenta saboda irin abin da take da shi na kyau da ilimi da matsayi. Sai ta ce a'a, ita ba za ta aure shi ba, saboda ta yi ma Abu Darda alkawari cewa za ta tsaya ta jira har mutuwa ta zo mata don ta zamanto matarsa a aljanna, saboda ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da yake da sauran ƙuruciyarta, sai Muawiya ya tura mata da nasiha, ya ce to ki lizimci azumi. Ya ce mata ta lizimci azumi dan da sauran ƙuruciyarta. To haka kaga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Yanzu kaga Nana Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana shekara 18, amma haka ta zauna, haka ta zauna sai da ta ƙara shekara 48 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake su matansa ba za su yi aure ba, tunda matansa ne a aljanna, ba zai yi su sake aure ba. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura a duniya ya mutu ya bar su, da ma wanda yake bai mutu ba kafin su, dukkaninsu matansa ne a aljanna. To wannan saboda haka hum wa azwajuhum, su da matayensu, da wato waɗanda Allah ya halitta ya ba su a cikin aljanna, da kuma matansu na duniya da wani abu bai hana su shiga aljanna ba, suka shigo aljanna, kuma wani abu bai hana su su zamanto matan mazajen nasu ba, ta kasancewar kan cewa bayan mazajen su sun yi aure, to idan sun yi aure za su zamanto ga miji na ƙarshe, sai dai idan wani abu ya hana kuma na mani'i, kamar mijin ya zamanto shi bai samu shiga aljanna ba, wal iyadu billah, ko kuma sun riga shi shiga, shi yana can ana tsarkake shi tukuna bai shigo ba. To wannan Allah madaukakin sarki shi zai hukuncinsa ya ga wa zai bata. To da su da matayensu suna kishingide a cikin inuwoyi, wato inuwa, tare da cewa a cikin aljanna babu rana mai ƙuna, saboda ita kanta inuwa ni'ima ce ko ba rana. Inuwa ni'ima ce ko ba rana. Inuwa duk sanyin air condition bata kai daɗin inuwa ba. Saboda abin da ke fitowa daga cikin inuwa na iska wadda take mai ni'ima. Iskar oxygen temperature ɗinta mu'tadili ne, daidai wa daida ne, ba mai tsananin sanyi ba, ba mai tsananin zafi ba, ko ba za ka same shi ba daga air condition. Air condition ba oxygen take turo maka ba.
Bal iskan take zuwa ma daga air condition irin wadda take gurɓata yanayi ce, nitrogen. Amma wadda take fitowa daga cikin inuwa oxygen ce, mai ni'ima, mai sanyaya jiki, wanda in aka sanya maka ita ba wuya sai kai bacci. To haka to Allah ya sifanta su da kan cewa suna cikin inuwoyi, kuma alal ara'ik, akan gadaje, wanda yake nuna mulki. Mulki dan ka san cikan mulki ba wai ka zauna kawai ko akan kujera kekeke haka ba, a ka shingida akan kujera kana irin wadda take lilo ɗin nan, wadda take lilo mai rumfa haka, domin ita ce al'arika, tana da rumfa wanda rumfar za ka ga an sanya mata abubuwan kyale-kyale a jikinta. Wato lokacin da ake tafsiri muna yara, in aka zo tafsirin wannan ayar, ina mukan tuno abin da marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya ɗaukaka darajarsa, yana da wani gado wanda yake zama a kai a cikin gida, yake kishin gida a kai, za ka gan shi da ɗan waɗansu abubuwan alamomi. Yara ana zuwa ana ganin sa ranar Juma'a yana ba da sadaka, yana lilo gaba da baya. In aka fassara wannan ayar, irin wannan surar take faɗowa cikin zuciyata a lokacin nan. To amma abin da ke cikin aljanna la khatara lahu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar wani ba. Duk yanda ɗan adam zai yi tahayyul, zai yi tunanin ni'ima, ya shirya jin daɗi, bai taɓa shirya jin daɗin da yake Allah ya shirya shi a aljanna ba. Allah ya yi masa hijabi, tunaninsa ba zai taɓa kaiwa ya zuwa ga nan ba. Kamar yadda Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah a'adda li'ibadihi fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ya tanadan ma bayinsa a cikin aljanna abin da idanu bai gani ba, kuma kunne bai ji ba, bai kuma taɓa ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba. Saboda haka wannan ana faɗa ne don a kusantar da ma'anonin gare mu, amma haƙiƙanin abin Allah ne kaɗai ya san ni'imar. Ya ishe mu kawai da Allah ya ce fi shughulin, suna cikin shagali babba, fakihun, suna cikin ni'ima. Abinda Allah ya sifanta da cewa wannan ni'ima ne, mani'imta ne, to haƙiƙa mani'imta ne. Lahum fiha fakiha, suna da wato fakiha, sune kayan marmari a cikinta, 'ya'yan itatuwa na marmari, abincin da baka buƙatar sa. Alfakiha shine abincin da ba shi ake so a ci a take ciki ba, shi kawai ana ci ne ba don yunwa ba, don jin daɗi, don marmari. Su ne 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwa kuma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren da yayi da aka yi salatul kusuf, Allah ya kusantar da aljanna gare shi, ya nuna masa ita, har ya ga inibinta, ya miƙa hannunsa zai ciro daga cikin inibin, zai tsinko daga cikin inibin. To Allah bai kaddara haka ba, sai bai tsinko ba. Yace da na tsinko da kun rinka cin sa ma baqiyatid duniya, har duniya ta tashi. Saboda shi jinsin arzikin lahira kenan. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan shine arzikin mu, babu karewa a gare shi, ba zai kare ba. Sai dai kawai ka ci iyakar yinka ka ƙyale. Babu zari kuma, saboda su yan aljanna tsarkaka ne, ba masu zari ba ne, ba masu irin cin muguntan nan ba ne, cin cewar watakila gobe ba za a samu ba. Eh, a'a, shi ci ne wanda yake na ni'ima. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, kuma suna da abin da duk suke neman sa. Yad'una yana ɗaukan ma'ana, ana ɗaukan ana ishtiqaqin sa. Malaman tafsiri suna da kauli daban-daban. Daga cikin kaulin sun ce ma yad'un ai ma da abin da suke wato yattadi'un, abin da suke kiransa min addu'a, abin da duk za su kira a kawo musu, za a kawo musu duk abin da za su kira. Wato in za ka suranta abin da yake kai a cikin tunaninka ma babu shi, ka suranta shi, za a kawo shi. Ko kuma minal iddi'a shine at-tamanni, abin da duk suke buri, abin da duk suke buri, daga sun yi burinsa a cikin zuciyarsu kawai sai kawai a kawo musu shi. Shi yasa ne ai kun ga a cikin suratul Zukhruf, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Afwan, a cikin suratul Shura, a cikin suratul Fussilat, abin da duk ranku yake sha'awarsa naku ne, da kuma duk abin da kuke kira kan a kawo muku. Daga zarar kayi sha'awar abu a cikin aljanna kawai sai Allah ya kawo.
Salamun qaulan min rabbir rahim. Gaisuwa ta sallama ta aminci mai girma za a gaya musu wannan gaisuwa daga Ubangiji mai jin kai. To wannan shine matuƙar jin daɗin. Wannan gaisuwar sallamar daga Allah. To mala'iku suna shigowa ma cikin wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Akwai gaisuwar mala'iku. Sallam, akwai gaisuwar mala'iku da suke cewa salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Haka za mala'iku za su rinka gaya musu. Akwai kuma gaisuwa tsakanin ‘yan aljanna a tsakankaninsu, tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwarsu a ciki ita ce aminci. To sannan kuma akwai ta Allah, shine wannan salamun qaulan min rabbir rahim. Wannan qaulan ɗin nan maf'ulul mutlaq ne munabun an wato al-fa'il al-mabni lil majhul. Ay salamun yuqalu lahum qawlan min rabbir rahim. Salamun gaisuwa ta aminci, an yi tankirin dan a nuna dawwamarta. Kun san a ka'idar Larabci ba a farawa da nakira a cikin jumla, sai dai idan an sanya mata wata ma'ana. To ma'anar da ke cikin nan wajen tankirun litta'zim, an sanya ta nakira ce domin girmama al'amarin, wato gaisuwa ce mai girma madawwamiya da ake gaya musu ita daga Ubangiji mai rahama. Ba sai aka ce Allah ta'ala sai ya sifanta kansa da rububiyya daga Ubangijinsu, wato wannan mahaliccin nasu wanda ya kasance ya kuma shine yake jujjuya al'amarinsu tun suna duniya, kuma wanda shine ya tashe su ya shigar da su cikin aljanna, mai kulawa da su, shine yake musu wannan gaisuwan. Kuma gashi rahimun, wato aka zaɓi wannan sifa tasa ita ce ta rahamar da yake yi ranar tashin alkiyama. Ba a amfani da kalmar ar-rahman ba saboda ita ce rahamar da yake yi tun a duniya, amma rahamar da yake a lahira to ita ce ake sifanta Allah da sunan ar-rahimu da ita, domin ita ce rahama wadda take keɓantacciya ga muminai, amma kuma ba ta da iyaka. Ba ta da iyaka. Rahamar Allah a lahira ba ta da iyaka, domin ita ce rahamar da za a sanya bayin Allah ma wanda ya musu rahama a cikin ni'ima wadda ba ta karewa ta dindindin, wadda kuma duk irin abin da suke so sun samu. Duk irin abin da suke so. Ka san a nan duniya duk ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, dole wata ran sai ka nema. Komai Allah ya baka sai ka nema. Ba abin da zaka ce yau kai baka buƙatar komai, wani kai? Wata ran sai ka ce wayyo Allah. Dole wata ran sai ka ce wayyo Allah. To amma banda a lahira. Ita a lahira babu zancen ka nemi wani abu kai hankolan nema. Yana ɗarsuwa kana burinsa kawai ka samu. To kaga ko wannan rahama ce da babu kamar ta. To wannan rahamar ita ce rahamar ta Allah da ita ce wato a bayyanar sifar Allah ta Ar-Rahim, ta sunansa Ar-Rahim. Shi yasa sai aka ce min Rabbin Rahim, daga Ubangiji wanda yake mai jin kai. To wannan ita ce matuƙar wato jin daɗi na 'yan aljanna. Duk da yake wannan daban take da ganin Allah jalla wa'ala wanda 'yan aljanna za su yi, wannan gaisuwa ce da za su ji daga Allah. Amma kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta bayan ni'imomin da suke ciki na 'yan aljanna, wannan ya nuna kan cewa ita ma wani mataki ce na ni'ima wadda yake sama da ni'imar jin daɗin aljanna. Jin cewar Allah ya nemi gaisuwa, ya nemi musu gaisuwar sallama. Allah ne yake musu gaisuwar sallama. To ka duba a Nana Khadija, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata sallama a nan duniya, kamar yadda ya zo a hadisi cewa mala'ika Jibril ya isan mata da gaisuwa ta sallama daga Allah da kuma kan cewar ya mata albishir da gida a cikin aljanna na zinari. To kaga wannan su keɓantacciyar ni'ima ce tun a duniya Allah ya jiyar da su wannan gaisuwa. To kuma a cikin wannan akwai wato abin da za mu go al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu fifiko da shi, shine gaisuwar 'yan aljanna. Allah ya sa ta ta zamanto gaisuwarsu a nan duniya, gaisuwar sallama. Gaisuwar sallama, Allah ya sanya wannan gaisuwa ta zamanto ita ce gaisuwar musulmi tun a nan duniya. Kuma musulmi su ne suka keɓanta da wannan, suke wannan sallama a tsakaninsu. Shi yasa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta ɗaya daga cikin hanyoyin da za ta kai ya zuwa ga shiga aljanna. Ya ce, wallazi nafsi biyadihi lan tadkhulul janna hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu, ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Ya rantse, ya ce ya rantse da wanda ransa yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Bana gaya muku abin da idan kun yi shi za ku so juna ba? Ku yaɗa sallama a tsakaninku. Yaɗawar sallama a tsakankanin musulmi, kun ga sababi ne na samun shiga aljanna, domin abin da mutum yake rayuwa a kai shi zai tashi a kansa, shi zai mutu a kansa. Abinda kuma ya mutu a kansa shi za a tashe shi a kansa. Saboda haka yayin da aka saba da sallama, haka nan za mu bar duniya akan sabo da sallama. To in Allah ya tashe mu, zai tashe mu a cikin wannan, a cikin aljanna, sai ta zamanto gaisuwar sallama. Don haka mu kula da yin sallama, mu guji al'adun jahiliya na gaisuwar barka da gaisuwar hello, ko kuma yanzu yanda waɗanda suka saba da shiga ɗakunan zumunta, kamar yadda ake ce musu, suka ɗauki gaisuwar 'yan America, hi da hey da sauransu. Allah ya zaɓan mana gaisuwa wadda yake shi kansa zai yi ma 'yan aljanna. Kar mu guje ta, mu yaɗa ta tsakaninmu domin fatan cewar mu zamanto ahalin samun wannan gaisuwar daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan Allah ta'ala ya ce, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Wamtazul yawma, ku ware a wannan rana, ayyuhal mujrimun, ya kuma abuta aikata laifi. Wato a wannan rana haka za kuma a ce musu, a ce ya ku masu laifi, su ne waɗanda suka saba ma Allah da ƙaryata manzanni, ba su tauhidi ba, suka yi shirka, kuma suka ƙaryata annabawan Allah, ba su yi da'a ga Allah ba, ba su yi taqwa ba, sai suka yi fajirci. To a ran nan za a ce musu ku ware, wato ku fita, don saboda an tashi ga baki ɗaya. To a cikin filin arsatu yawmil qiyama za a ware su, a ce ku ware a wannan rana ya ku mujrimai. Shine Allah ta'ala ya ce, wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqun. A ran da tashin alkiyama za ta tashi, ran nan za su rabe, ba za su cakudu ba da juna. Kuma warewar ba zancen ka ce ina ciki ko bana ciki, wanda duk yake cikin masu laifi haka zai tafi. Kuma kowa zai tafi ya bi irin shugabansa ne, ya bi irin shugabansa ne. Shugabannin bata suna da tuta ta bata wanda mabiyansu za su bi su. Masu fir'aunanci haka za su bi fir'auna, masu jabberanci a mulki haka za su bi fir'auna, masu shaƙiyanci haka za su bi shugaban shaƙiyai, masu jagorancin auren jinsi da sauransu haka za su bi jagororinsu na al'ummar Annabi Lot wanda Allah ya halakar da su, haka za su kasance tare da su. Wanda suke cewa su ai har suna cewa ai musu suna kyakkyawa, maza masu sha'awar maza ko mata masu sha'awar mata, kar a gaya musu da mugu, kar a gaya musu irin sunan da zai sa a kyare su, a kyamace su, wai a yadda da su akan haka. Bayan gashi Allah ya ce, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kuna zai kema aikin alfasha da ba wanda ya rigaye ku da zuwa da ita daga cikin talikai baki ɗaya. To wanda duk suka zo suka bi su akan wannan, haka za su taru tare da su. Shi yasa ƴan uwa, ƴaƴanmu samari, ku kiyayi bin celebrities in dai ba kuna so ku kasance tare da su ba yayin da za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, a ganku kun bi celebrities, kun bi American Idol, kun bi Nigerian Idol. Yanzu duk ƙoƙarin da ake kenan, kowa wai shi ma ya zamanto idol, ya zamanto babu kamar sa, celebrity wanda ake ganin sa yana kwaikwayon yanda yake sa kaya, yana kwaikwayon yanda yake aski, yana kwaikwayon yanda yake tafiya. Akwai lokacin da aka rinka Tafiya a duniyan nan, aka rinka tafiya, tafiyar rawa, tafiyar break dance ko lokacin da aka rinka yi, wai har Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, Wazirin Kano, da ya wa'azi akai, wai shi ma sai aka yi masa rawa irin tasa dan shakiyanci da shedanci. To duk waɗannan abubuwa da wato samartaka take kawowa, idan mutum yaro ya biye ma wannan, to gashi nan zai kai kansa ne cikin mujirmai masu yi ma Allah laifi. To kuma su ranar alkiyama haka za a rabe su daga mutanen kirki waɗanda yake su za su shiga cikin aljanna. To idan aka ware su kafin tukuna su shiga cikin wutar jahannama, a wannan a lokacin da su ake tafiya da muminai ya zuwa ga aljanna, sai a ce to ku kuma ku ware, ayyuhal mujrimun, masu laifi, su ka muminai sai a tafi da su zuwa ga aljanna. To a lokacin ne sai kuma a ce musu wannan maganar da Allah ya faɗa: alam a'had ilaykum ya bani adam, ku ƴaƴan annabi Adam, shin ban umarce ku za siratun mustaqim, nace muku kuma wannan shine tafarki na madaidaici? Abubuwa guda uku a lokacin nan za a tsayar da su, Allah madaukakin sarki ya tuna musu don ya zamanto ƙarin baƙin ciki gare su, domin sun samu dama amma sun salwatar da damarsu, domin rayuwar kenan guda ɗaya, babu receipt, babu maimaitawa, babu komowa, babu komowa. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qalu ya waylana, walau tara idh wuqifu ala an-nar qalu ya laitana nuraddu, qalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau rudu la'adu lima nuhu anhu. Za su yi burin a dawo da su. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mun ji mun gani, ka mayar da mu, mun ji mun gani, ka mayar da mu mu yi aiki nagari, yanzu mun sami yaƙini. To ai dama jarabawar kenan. Yanzu ya za a yi bayan an baka amsa sannan a ce ka zo ka zauna jarabawa? An yi maka leakage, duk kaga amsa, sannan a ce ka zo ka zauna ka rattaba jarabawa. An yi jarabawa? Ba ai ba. Ai jarabawa shine a ƙyale ka, baka san abin da za a yi ba, ka je ka tsaya kai tunani, kai aiki, ka yi karatu, sannan ka zo ka ga question paper. Amma a kawo maka question paper, ina jarabawa? To wannan shine halin wanda bai yi imani ba sai da ya ga, ya sami yaƙinin gaibun da aka ce masa kai amfani da hankalinka ka gaskata manzanni, ka san gaibu ne wannan, ka yadda da Allah, ka bi Allah, kuma ka gane kan cewa abin da Allah yake gaya maka shine daidai. Duk baka yi wannan ba. To shine Allah nan zai ce ban yi umarni a gare ku ba, ya ku bani Adam, cewa kada ku bauta ma shaiɗan? Wato saboda duk wanda ya bauta ma wani Allah, shaiɗan yake bauta ma hakikatan. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba wanda suke bauta ma ba Allah ba sai wato gumaka masu sunayen mata. Ba sa bauta ma kowa face shaiɗan kangararre. Duk wanda ake bauta ma ba Allah ba, hakikatan shaiɗan ake bauta ma. Shi yasa waɗanda suka isa matuƙa wajen kafircin, shaiɗan yake bayyana a gare su. Kun san yanzu suna nan a New York, yanzu sun yi cocin shaiɗan, sun kira kansu shaitan, devil worshippers, the abin nan, ya suka kiransa, the Church of the Satan, cocin shaiɗan. Ina nan yanzu sun yi su da yawa a New York musamman da yawa. Kwanaki na ga wani coverage na Economist magazine suka yi a kansu. To kaga su sun isa matuƙa wajen bautar kenan, har shi shaiɗan ɗin kansa. To amma yakan yi hijabi a bauta masu Lata da Uzza da Tsumburbura da sauransu, duk sunayen mata da su, amma hakikatan shaiɗan ne ake bauta mutu. Shine Allah a ranar alkiyama zai gaya ma mujrimai: ban umarce ku ba kan cewa kada ku bauta ma shaiɗan? Da kan cewa shi kuma shaiɗan, ban gaya muku kan cewa maƙiyi ne gare ku mabayyanin adawa ba? Wato adawar shaiɗan a bayyane take. Yadda zaka gane bayyanar adawar shaiɗan shine yayin da duk ka bi waswasin zuciyarka, abin da zuciyarka ta sawwala maka kai na wani abu mummuna, ka je ka aikata shi, ka zo kana da na sani, ya aka yi na biye ma son raina, ya aka yi na biye ma son zuciyata. To wannan shine ainihin gane adawar shaiɗan. Shaiɗan bai taɓa umartar ka da alheri ba, bai taɓa ce maka kai abin kirki ba. Waswasin shaiɗan bai taɓa ce maka kai abin kirki ba. Shi yasa ne ma kowa, hatta waɗanda ba musulmi ba, suke magana conscience, abin da yake wato zuciyarka take maka faɗa da shi, kake ƙi, kake yin abin da son zuciyar taka take so. To wannan shine ainihin adawar shaiɗan. Kuma adawar shaiɗan ba ta tsayawa matsayi guda ɗaya, adawarsa a bayyane take. Ka duba ka ga wanda suka zamanto su ne matuƙar kusanci da shaiɗan, wato bokaye, da waɗanda shaiɗan ɗin yake bayyana a gare su irin 'yan bori da sauransu. Ka duba ka gani yanda yake mayar da su. Wannan bai isa ya nuna maka adawarsa ga bani Adam ba? Ɗan Adam ya zamanto ƙasƙantacce, shaiɗan ya mayar da shi a surar akuya ko a surar kan jaki, abu da fuskarsa wanda dukkan mutum idan ya gani zai ga wannan wato mummunan abu ne, abu ne wanda ake kyamatarsa, ake ƙinsa. Shi yasa yake cikin asalin halitta, yayin da Allah ya bayyana sifar bishiyar da ke cikin aljanna, shajaratul zaqum, ya ce tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, furanta kamar kawukan shaidanu ne saboda muni, saboda shaidan mummuna ne. To kuma haka yake sa ɗan adam ya zamanto mummuna saboda tsananin adawarsa gare shi, saboda tsananin ƙiyayyarsa ga shaidan. To ka gane wannan cewa shaidan maƙiyi ne. To wannan rana alkiyama Allah zai faɗa a lokacin nan ɗan adam hankalinsa zai tashi. Musamman kuma kaga wannan an faɗa ne a filin tashin alkiyama, to sai kuma an shiga wuta, wal iyadu billah, sannan shaidan zai haɗa mutanensa ya musu huɗuba. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Bayan an yi hukunci, shaidan zai ce ma mutanensa da suka bi shi a cikin wutar jahannama, Allah ya yi muku alkawari, alkawari na gaskiya, ni kuma ne muku alkawari na saba muku. Dama ba ni da wani iko a kanku, kiran ku ne kuka amsa mu, don haka kada ku zarge ni, ku zarge kawukanku. Ba zan iya ba ku taimako ba, kuma ba za ku iya ba ni taimako ba. Na kafurta daga shirkar da kuka yi, shirkar da kuka yi min, kuka bauta min, na kafurta daga wannan bautar da kuka yi min. To kaji ƙarshen magana kenan. To shine Allah zai faɗa musu wannan tun anan, sannan ya ce wa ani'buduni, kuma nace ku bauta min, wannan shine tafarki madaidaici. Wannan alƙawarin da Allah ya yi ma 'yan adam shine alƙawarin da Allah ya musu tun a asalin halittarsu, kuma ya tuna musu a harsunan manzanni. Ɗan adam bai zamanto ɗan adam ba, za a busa masa rai a matsayin bani adam wanda sai da ya ɗauki, ya yadda zai ɗauki amana. Allah ya bijirar da mu ga baki ɗaya tun kafin halitta, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Duk muka ce bala, a kai ne ubangijinmu ya Allah. To Allah ya shaida, ya shaidar da mala'ikunsa, shahidina, mun yi shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, dan kan ranar alkiyama ku ce mun gafala daga wannan. To cikin rahamar Allah shine Allah ya tunatar da mu ta hanyar aiko manzanni. Bai riƙe mu da wancan alkawari da ya ɗauka ba, sai da ya aiko da manzanni da alkawarin da ya ɗauka a hannunmu ta hanyar manzanni da suka tunatar da mu da wannan, suka gaya mana, tunda ba za mu tuna ba. Yanzu za ka iya tuna lokacin da kake cikin mahaifiyarka? Za ka tuna lokacin da kake koyan tsotsan nono? Akwai dai wani abokina da nake gaya muku ya tuna lokacin da yake koyan tafiya, ko yana tuna inda yake ƙoƙarin tatata, shi zai iya wannan. Amma akwai wanda zai iya tuna lokacin da yake koyan tatata? To balantana ka tuna abin da aka yi lokacin kana alamu dhar a cikin ruhinka, ba za ka tuna ba. Amma Allah sai shine cikin ni'imar Allah, shi yasa annabci yake rahama. Rahamar Allah da annabci shine sai Allah ya tunatar da mu a harsunan annabawa. To yayin anan sai Allah ya tike, Allah ya tsayar da su kafin tukuna su shiga jahannama, a tunatar da su akan waɗannan abubuwa guda uku, cewa na yi muku, na umarce ku kar ku bauta ma shaitan, na umarce ku ku bauta mu, na ce muku wannan shine tafarki madaidaici. Duk wannan ba wanda zai musu akan wannan.
To sai Allah ta'ala ya ce hadhihi jahannamu allati walaqad adalla minkum jibillan kathira. Sai Allah ya ƙara gaya musu ya ce to kuma fa ya halakar da, ya ɓatar da halittu masu yawa daga cikinku, wato a taro masu yawa na halitta da yawa shaidan ya ɓatar da su. Afalam takunu ta'qilun, to me yasa ba ku kasance kuna hankalta ba, ku gane? Saboda duk waɗanda shaidan ya ɓatar da su, akwai wanda shaidan ya kai su tudun nasira, bal da ya jagorance su suka zamanto masu saba ma manzannin Allah, ya ƙarshen su ya kasance? Ya fito ya bayyana kansa a matsayin tsohon najidu, Suraqata bin Malik, yace inni jarun lakum, ya harzuka su, ya cuccuna su kansu je yaƙin Badar, yace ina tare da ku, zan taimaka muku, ina tare da ku. Sai da ya ga mala'ika Jibril da Mika'il ya zo, ya fita a guje yana cewa Allah ka cika min alƙawarinka. Ya ɗauka ya gama yawo, ya je ya fada, suka je suna bin sa, ya Suraka ina zaka tafi, ya ina zaka tafi? Yace inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, ni ina ganin abin da ba kwa gani, ina tsoron Allah. Kaji shege, wai yana tsoron Allah lokacin. To kaga inda ya kai su, ga me ya kai su? Daga baya ba duk sun kare a cikin rijiyar Badar ba, duk gaggagaggan wanda Allah ta'ala ya ce inna kafainakal mustahzi'in, Abu Jahal da Al-Walid ibn al-Mughira da Utbah bin Abi Mu'ayth da Umayya ibn Khalaf, duk ba haka suka kare ba a cikin Qalib Badr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, abinda ubangijinku ya muku alƙawari kun same shi gaskiya? Ni na samu abinda ubangiji na ya mun alƙawari gaskiya. To kuna gani shaidan yayi irin wannan, waɗanda ya zo ya fito ma har ya gaya musu, ya musu huɗu ba, suka bi shi hakikatan, ba kawai da waswasi ba, isa matuƙa kenan wajen waliccin shaidan. Gashi yanda ya barranta daga gare su, ya halakar da su. To Allah ya ce walaqad adalla minkum jibillan kathira, ya batar da wato taron halittu masu yawa daga cikin ku. Afalam takunu ta'qilun, dan me ba za ku kasance kun hankalta ba? Kuma akwai wanda shaidan ya shiryar da shi ya zuwa ga tafarkin daidai? Akwai abin da shaidan ya tsinana a bayan ƙasa in banda bala'i da kashe-kashen bani Adam da cututtuka da abubuwa da suke sanya mutane da na sani, ya raba tsakanin ƴan uwa, ya raba dangantaka. Shaidan ne fa zai sa ɗa ya je yana lalata da mahaifiyarsa ko da ƴarsa ko da ƴan uwarsa. Shaidan ne fa, shaidan ne fa zai sa wannan. Shaidan ne zai sa ka je ka ɗauki jinjiri jariri, ka sa wuƙa ka yanka shi kamar rago, ka sha jininsa. Shaidan ne fa shine zai sa fa ka je ka samu ka ƙwaƙulo idan rayayye. Wani yaro almajiri haka aka je aka ɗauke shi aka ƙwaƙule masa ido don ai abin da shaidan ya faɗa, duk akan neman abin duniya. To duk wannan afalam takunu ta'qilun, me yasa ba ku kasance kuna hankalta ba? To bayan an yi wannan, to sai Allah madaukakin sarki ya ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. To wannan ita ce jahannama wanda aka kasance a muku alƙawarinta. A cikin wannan bayan an tutsiye sun san ba su sauran hujja. To ka san dama kawai shiga wutar jahannaman ne, sai tukuna an nuna musu ita. Hadhihi jahannam, to ga jahannam wadda aka kasance a muku alƙawarinta, kuna cewa ƙarya ne. Ba ma za a buɗe tukuna ba, su ganta tukuna tana zaɓalɓala, tana cikin fushi, tana cikin wannan fushi yadda Allah ya sifanta ta. To sannan sai sun zo shiga ne, sannan sai kawai a buɗe ta. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha, sai sun zo shiga sai a buɗe ta. Bayan sun gama tsorata, to sai kuma ƙarshen tashin hankali a buɗe ta su ga haƙiƙanin ta. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun, a ce ku shige ta a wannan rana saboda kafircin da kuka kasance kuna yi, wato ku ɗanɗani Ƙunar jahannama saboda kafircin da kuke yi a duniya. Ai kaga ba wai saboda kawai sunansu ba ne ko saboda wani abu, a'a, saboda abin da suka yi ne, saboda adalcin Allah kenan. Kafirci suka yi, kuma Allah ya faɗi cewa duk wanda ya kafirci zai ƙonu a cikin jahannama. To haka nan Allah ta'ala zai ce musu ku ƙonu a cikinta saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. A wannan rana, duk dai daga cikin halin tashin alkiyama, Allah ya ce a wannan rana muke rufe bakunansu, wato kafirai Allah zai rufe bakinsu. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu su yi mana magana. Wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu su yi shaida a gare su, a kansu, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Haka nan Allah zai sa baki dan zai iya magana ya ƙarya, tunda ya saba ƙarya a duniya. To a lahira dan isa matuƙa wajen kafa hujja, Allah adali ne, ba zai ce ba zai azabtar ba banda abinda in ma mala'iku suka kawo cewa ga abinda muka rubuta, zaka iya cewa a Allah ni ban aikata haka ba, wallahi rabbina ma kunna mushriki. Haka za su rantse, wallahi ya Allah ba shirka muke yi ba. Su yi musu yayin da suka ga haka. To sai Allah ya rufe bakin, sai a ce hannuwan su yi magana, kafafun su shaida. Sannan za su faɗa, sannan za su ce lima shahidtum alaina, yaya kuke mana shaida? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah da ya sanya komai mai magana yayi magana, shine ya sanya mu muka yi magana. To kaga wanda yake nuna cewar ikon Allah haka yake, yana rataya da abin da ya umarni da shi ne. In yace hannuwa su yi magana, haka za su yi magana. In yace kafa ta yi magana, haka za ta yi magana. To Allah ta'ala yace walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun. Da mun so da sai mu damƙe wato idanuwansu, damƙe su ya zamanto mun shafe idanuwansu. Fastabaqu sirat, sai su rinka gaggawa domin su ga ina ce hanya, saboda babu ido. Fa anna yubsirun, ta ya za a yi su gani? Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim, da mun so da sai mu shafe su a inda suke, wato mu shafe halittarsu su zamanto birrai ko alhinzir. Famastata'u mudiyan wala yarji'un, ba za su sami ikon kai komo ba, wala yarji'un, ba za su iya komowa ya zuwa ga gidajen nasu ba. Wannan duk bayanin kudurar Allah ne, cewa da a duniya Allah ya so, kamar yanda Allah ya shafe wato tunaninsu ya zamanto sun makance a zuci, ba su samu zuciya buɗaɗɗiya ba, to da hakikatan ma Allah da ya shafe ganinsu ya zamanto ba su gani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin asrar na Allah da yake da iko da shi, wanda kuma wannan sura ta ƙunsa, cewa duk wani wanda yake gaba da annabawan Allah, yake gaba da gaskiya, Allah ya so sai ya sanya ganinsa ya zamanto ya shafe shi, ba za su gani ba. Shi yasa an ruwaito yayin da mushrikai suka taru suka yi gungu suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida su sare shi, sai ya fito yana karanta wannan sura ta Yasin, yana zuba musu turbaya. Allah ya makantar da su, domin Allah yana da iko akan haka. To Allah yana faɗan wannan yake tabbatar da ƙudurarsa, saboda haka tasirinta yasa Allah maɗaukakin sarki ya makantar da makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma sanya su suka dankwafe a inda suke, suka ba za su iya kai komo ba, ballantana su dawo. Sai daga baya suka zo suna tambaya ina yake, aka ce ai ya fita, gashi nan har ya zuba muku ƙasa akan kawo kanku. Kowa sai ya duba kansa sai ya ga ƙasa ta bubbuɗe shi, bai sani ba. To Allah kenan. Haka Allah maɗaukakin sarki yake ba da kariya da annabawansa da muminai da annabawansa, kuma yake wato yaƙi gare su, yake kuma wato daƙile waɗanda suke gaba da al'amarinsa da al'amarin manzanninsa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waliyansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, wadda kake karɓan addu'ar bayinka. Gashi muna cikin masu azumi wanda kake karɓan addu'arsu. Allah, muna roƙonka karɓa addu'o'inmu. Allah, ka biya mana buƙatunmu. Allah, muna roƙonka dukkan wani alkhairi wanda kake bayarwa ga bayinka, Allah ka bayar da shi gare mu. Dukkan wani sharri da kake kawar da shi daga bayinka, Allah ka kawar da shi daga gare mu. Ya Allah, abin da tunaninmu bai kai ya zuwa gare shi ba na alkhairi da kake ba mu bayinka, Allah ka sanya mana cikakken rabo a ciki. Allah, abin da tunaninmu bai kai ya zuwa gare shi ba na neman tsari daga sharri wanda kake kawar da shi ga bayinka, Allah ka tsare mu daga gare shi. Akwai ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai ɗaya daga cikin malamai na wannan al'umma, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, wanda Allah ya masa rasuwa jiya, muna roƙonka Allah ka karɓe shi cikin salihai. Allah ka gafarta masa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah ka shigar da shi cikin taron malamai, malamai na Allah masu kira ya zuwa ga Allah. Allah ka karɓi ayyukansa kyawawa. Allah ka yafe masa kurakuransa. Allah ka sauƙaƙe hisabi a gare shi. Allah ka ba shi aljanna. Allah, waɗanda akwai ɗan uwa wani direba na CTV wanda yake ta zuwa nan yana taraddudi, yau da safe mahaifiyarsa ta rasu, Allah ka gafarta mata. Akwai ɗan uwa Malam Salisu wanda muke tare da shi a cikin wannan majalisi, shi ma babban sa ya rasu yau da asuba, muna roƙonka Allah ka gafarta masa. Masu neman addu'o'i, muna roƙonka Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Malam Abdulwahab, Allah ka inganta masa lafiya. Senata Muhammad Bello, Allah ka ba shi lafiya. Allah, dukkan waɗanda suka yi mana wasiya da suna neman addu'a akan Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci daga dukkan tsoro. Allah, ƴan uwanmu wanda suke fuskantar barazana a musamman a jihohin Sokoto da Kebbi da Katsina da Zamfara, muna roƙonka Allah ka amintar da su. Allah ka tafi da wannan halin tsoro da ake fama da shi. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, ƴan uwanmu da suke Falasɗin da suke fuskantar barazana daga maƙiyansu Yahudawa, Allah muna roƙonka ka amintar da su. Allah ka sanya musu majibinci daga gare ka. Allah ka sanya musu mataimaki daga gare ka. Allah muna roƙonka ka ba mu sauƙi daga cikin tsananin da ake ciki a cikin wannan al'umma. Allah, abin da muke gani na samun sauƙi da aka soma samu akan hauhawar farashin kayan abinci, muna roƙonka Allah ka cika mana ni'imarka. Allah ka cika mana ni'imarka. Allah ka cika mana ni'imarka. Allah ka ƙara mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, jagororin siyasa na wannan al'umma, muna roƙonka Allah ka shirye su. Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar al'umma. Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai kyautata halin bayi. Allah ka inganta shugabancin wannan ƙasa. Allah ka inganta shi akan kawo rahama da sauƙi ga bayinka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.